يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله.
Wai kai baka da tunani ne? Ko dan kaga na zira ido ina kallon ka?
Kuma me ya faru kuma, laifin me nake?
Kwata-kwata na ga baka da zuciya, baka san ina ne yake maka ciwo ba.
Kuma baki gaya min laifin me na yi ba. Me na aikata?
Kowa yana fita neman abin da zai rufa ma kansa asiri. Kai kenan kullum kana zaune kana karatu, ba aikin fari bare na baki. Karatu ne za mu ci? Ina tambayan ka.
Ba karatu za mu ci ba, Umma. Kuma ba wai na ki fita ba ne ai. Zan fita.
Ko kai ka kawo ilimi duniya sai haka, bare zuwa kai ka taras.
Haka ne. Zan fitan ai, Umma. To zan fita, Umma.
Ko kai fa haka nake so, amma ka zo ka zauna kana ta faman karatu kamar wani sufi.
Umma, karatun ma ai zai mun amfani a gidan duniya kuma zai mun amfani a lahira. Karatun yana da amfani sosai matuƙa.
Na sani, amma na fi son ka fita neman halas ɗinka kamar yadda kowa yake fita nema.
Kuma ba zan gushe akan umarnin da kika min ba. Insha Allah zan yi ƙoƙari in bi duk umarnin da kika min, matuƙar bai saba wa addini ba.
Na san kana kyautata min, kuma ina alfahari da yin haka. Damuwa ta ɗaya a gare ka shine yadda baka fita sana'a ka je ka nemi na kanka, shine kaɗai damuwa ta.
To insha Allah kin daina wannan damuwar, Umma. Ki man addu'a, ni zan fita.
Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Sai ka dawo.
Ku ne da wannan rana haka?
Wallahi. Gashi.
To.
Fitet za ka yi mana. Awon kuma kamar wancan.
Yawwa, ni kuma buba nake so kai ka sha shi da kyau, dogon riga.
Ok, a to ba damuwa. Insha Allah na yi.
Nawa ne kuɗin?
Ɗinku zai kama 6,000 kenan.
Amma dai har da kai ko?
Da Allah kin ji ki da wani magana. Eh, farashin ya wuce haka, za a yi kai.
Ba damuwa, za a yi. Yanzu ke idan aka ce ki ba da 6,000 za a baki ni sai ki bayar?
Ai har sai ma na ne.
Kullum sai yanzu na ka ringa raina mu hankali, ka ce yau ka ce gobe. Yau tsawon kwana 10 da ka maka kaya, kullum sai ka maka ƙarya. Na gaji da ƙarshe ƙarshen da kai, yau sai ka ban kaya.
Ba haka ba ne, Saudatu. Ni kaina ban so na kai yanzu ban gama miki ba.
Kaga Bala, da Allah ka ɗauko min kaya na kaji.
Ya haƙuri Saudatu, da kaina zan kai miki har gida in Allah ya yarda.
Bala, kaga na fasa, ka ban kaya na kawai.
To dakata Saudatu. Magana ta gaskiya zan gaya miki, a tamfar ki ɓata ta yi.
Bata ta yi? Tab ɗijan, ai ko wallahi za ka ga masifar da baka taba gani ba akan wannan atamfa. Bari in gaya maka. Macuci mazan baci kawai.
Ke saurara, ni ke ga haka?
An gaya maka.
Ni ke gaya haka?
An gaya maka ɗin.
Ni kike cewa mace?
Eh. Ni za ka gaya wa iskanci?
Ni kika mara? Ni kika mara?
An mare ka.
Ni kika mara?
An mare ka ɗin. Kai ka san atamfa da 500.
Me yake faruwa?
Sai ka tambayi wannan macucin.
Dakata, me ya faru?
Wannan da kake gani yau wajen kwana 10 da ka masa kaya, kullum na zo da ƙaryar da zai min, ya ce min yau ya ce min gobe, yanzu da ƙarshe sai ki wai atamfar ta bata.
A Bala, ba a haka. Wannan ya zama zalunci kenan. Mun sha gaya maka a shagon nan, wannan abin da kake ba zai sa ka ci gaba ba, sai dai ka ci ba.
To na cinye atamfar. Je ki turo wanda kike ganin ya isa a garin nan ya zo ya kwatar miki, ko ma waye.
To bismillah, za mu kuwa.
Ko waye kuma in zalunce ki miki ƙasa ƙasa da ke inda ke kin ga uban da.
Ha ka To ai ko za ka ga abin da za ka gani, ina zuwa.
Eh. Kowa ya tsaya.
Wallahi sai ka ɗanɗana kuɗarka, ina zuwa.
Dan banza irin ku nawa muka daka muka zauna lafiya.
Gaskiya oga, Bala fa ba shi da gaskiya. In zai canja hali ya canja hali. Saboda wallahi Bala yana da matsala, kuma in dai haka zai ci gaba da rayuwa oga, wallahi sai mun nemi kwastoma mun raba mun rasa su a wannan shagon wallahi.
Fa dama akwai wata ƴar a ƙasa tsakanin Malam kuma wannan fa dama tun da ya zo shagon nan fa zaman lafiya ne da shi fa yake gagara.
Ba fa da gaskiya.
Bala, wannan abun ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne. Ka rinka gyara sana'ar ka wallahi.
Ka san wani waye ba ka san wani waye.
Ta zo ka turo mu gani ni da na.
Yana ina? Mu je, yana ina? Kai ne ƙaramin mara kunya ko? Kai ne kake cewa duk wanda ta isa turo ta turo?
A da Allah ba, da Allah, da Allah ki haƙuri da Allah.
Ka gani kuma ina ganin mutuncin ka ba ruwa.
In dai kina ganin mutunci na, dan Allah dan Allah ki yi haƙuri a sasanta wannan abin cikin lumana da Allah.
Kai ka san abin da wannan matuci ne?
Kai ne mara kunya ko? Kai ne mara kunya? Ina tamfata?
Suna tana
Ina tamfata?
Tana cikin durowa.
Tana cikin durowa kuma tun takan.
Da Allah ranka da Allah ya haƙuri a sasanta.
Yayi dan Allah ka ga duk wanda ya ƙara
Kai ka ga mai gida, da Allah mu nan gurin.
Ɗaya aka ji.
Kai man duk abin da
Wallahi kuka ƙara ban haƙuri sai na ƙona duka shagon.
Ɗauke shi ka fita da shi waje.
Zan ƙona shagon ko.
Kada ya kashe shi ba. Wannan katon.
Ƙara gaya muku ba? Na ce duk wanda ya ƙara ban haƙuri wallahi sai na yi bombing ɗin shagon.
Mai gida, mai gida, kuma wai ina kai ne da Allah a ido ba yalla bai, dan Allah ka yi haƙuri.
Yalla bai,
Tsaya.
Dan Allah da Allah ki mishi magana. Yalla bai.
Ina ganin mutuncin Me nace ne?
Ni zan biya a ya haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi ba zan haƙura ba.
Ina ganin mutuncin ka.
Da Allah da Annabi sa baki.
Ba zan haƙura ba.
Ina zuwa, da Allah ki haƙuri, ni zan biya a tamfar. Da Allah ki bashi haƙuri.
Ina zuwa, ba a gaban ka ya ce in je in kawo wanda zan iya kawa ba? Kuma gashi yanzu na kawo ai. Kai kun ma fita za a raba tun na ba shagon nan wuta ba. Bari in gaya muku duk kun yi asara. In ya so bala'in ta faɗa kan kowa.
Lukman, magana ɗaya za ka gaya mata, ka gane, a gaya mata yaushe za ta zo ta karɓi kayanta ma a ɗinki a bata.
Ta zo jibi, ki zo jibi. Dan Allah Saudatu ki haƙuri, ki duba halin da nake ciki mana. Ki duba yadda aka tattaka ni a nan.
Ai tare da ke za mu dawo. Idan jibin ba a gani ba, da abin da na ma wannan lafula ne akan abin da zan ma jibin. Da wannan mu muna ganin mutuncin shi ya faɗa haka. To za mu yadda da
Yaya ƙara mai mari ɗaya mana da.
Mun yadda.
Kai, ashe kai ƙaramin shege ne?
Mun yadda, a yi haƙuri. Mun yadda.
Stupid shege.
Mun yadda.
A Sumayya.
Na'am.
Dan ba na aranta na awa 100.
Awa 100 kuma?
Ko yayi kaɗan ne?
A'a, ga ta nan.
Ko kewa? Tun da nake a duniya.
Wata, ya dai na ga kina taunin fara'a ne ko akwai labari ne?
Baba, daman na zo na same ka ne na gaya maka na samu mijin aure.
Mijin aure? Ke ki bari. To alhamdulillah. To shi a ina yake wannan?
A nan ya kasa yake, sunan shi Lukman.
Lukman, nan ya kasa ma? Kin ji ma abu kusan a gida. To Indo, kin ji dai yarinya ta samu mijin aure, sai a taya ta addu'a.
Allah ya sanya alheri. Allah ya sa a yi da mu. Allah ya ba da zaman lafiya.
Kuma kina son sa sosai?
Tana son sa.
Ja'ira. To menene sana'arsa?
Tela ne shi.
Tela? To kin ga shikenan mu dinkin mu.
Kwarai. Eh. Yana ɗinkin mata ko?
Yana yi.
Wallahi zai mana ɗinki.
To shikenan.
To alhamdulillah, tunda dai har kin aminta da san da yake miki, ke ma shi ma kuma yana son ki. Amma abin da ya kamata sai dai mu miki addu'a, Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya alheri.
Amin mama.
Allah ba da zaman lafiya.
Amin amin. Allah ya albarka.
Amin.
Allah ya sa a yi da mu, Allah ya ba da zaman lafiya.
Eh, abin yayi wallahi, na ji daɗi sosai. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Akwai damuwa ko?
Babu damuwa, Umma.
Amma akwai magana.
Eh, akwai magana babba ma kuwa.
Ina jin ka.
Ah, Umma, aure nake so zan yi.
Aure kuma da kuma?
Ƙwarai da gaske.
Wa za ka aura?
Wata yarinya ce da muka haɗu da ita, muka fahimci juna, muka daidaita da ita.
Yanda ka nace ma karatun nan, ban taɓa tunanin a rayuwanka za ka yi tunanin aure ba yanzu.
Kuma shi maganan aure da mutuwa da kuma haihuwa lokaci ne, idan ya zo babu makawa sai an yi shi. Kawai abin da nake so shine ki yi min addu'a Allah ya zaɓa min abin da ya fi zama alkhairi a ciki.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa ya zama alkhairi.
Amin, Umma.
Mama?
Na'am.
Kwanaki ba mi wani maganar Lukman da ke ba.
Eh, na ji, me ya faru?
Ba komai. Dama mun yi magana da shi, ya ce zai turo da yamma.
Oh, yaushe zai turo, yau?
Da yamma.
To, sai ki bari baban ke zo na gaya masa.
Ta.
Saboda ya tuna masu kawo Aliko.
Ta shi.
Saboda su zo ko?
Ta.
To, Allah ya kawo su lafiya.
Amin.
Nafisa, Nafisa.
Assalamu alaikum. Barka da ina gajiya. Lafiya lafiya, alhamdulillah. Ya gida, ya iyali, ya bayan saduwa.
Ya hanya.
To madalla, alhamdulillah. Lafiya sun
Sanda zuwa.
A iyayen Lukman ne.
Na'am.
Dama mun kawo kuɗin aure ne da sara.
To. Ba laifi.
A inda muka karkare muna so a saka mana sati 2 insha Allah.
Wai?
Eh.
Ba wai na ki sati 2 bane, amma ina ga yayi kaɗan, a ina laifin a sa wata 2 saboda halin rayuwa da ake ciki yanzu.
Wata 2 ai yayi yawa, Alhaji. Ko Malam Iro?
Gaskiya ne.
Ai yawa gaskiya.
Ni ina ganin dai shekara ai kamar kwana ce.
Haka ne.
Ina laifin a saka wata ɗaya?
Ito.
Ai ina ganin wata ɗaya ya wadatar insha Allah. Kamar yau.
To shikenan. Allah ya kai mu. Allah ya sanya albarka, Allah kuma ya sa da mu za a yi.
To masha Allah.
To Allah sa yin Allah ne.
To masha
Allah tabbatar da alkhairi.
Allah ya sa da mu za a yi.
Amin amin.
Fatan kenan.
To masha Allah, ga kuɗi.
To madalla.
Ya ce a bayar. 50,000 ne.
To madalla.
Yawwa. To Allah ya saka da alkhairi. To gashi ba ka saba. To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Ai sai mana addu'a.
Allah, salatin annabi 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ya aka yi to? Ya aka yi?
Sun je.
Alhamdulillah. Kwana nawa aka saka?
Wata ɗaya aka saka.
To, ashe su ma a shirye suke kenan.
A shirye suke mana. Dama wanda za ta aura bai fi sati 2 a ɗaura masa aure ba sai Allah ya masa rasuwa. Kawai sai suka ga cewa ya kamata kawai sai a maida auren kanka.
Allahu akbar. Haka Allah yake abin shi dama.
Abin Allah kenan.
Yake abin shi. Alhamdulillah.
Oh, Dija!
Na'am, Nafisa.
Ashe ke mun gwan.
Ina za ki je?
Wallahi daga unguwa nake, zan je gida.
Shigo mu tafi kai ki.
Shigo mu tafi? Dan Allah ki. Dija. Dija. Dija.
Na'am, Nafisa. Daman kina nan?
Ina nan wallahi.
Kawai kin buya ba a ganin ki? Nafisa kenan. Wai da gaske ne naji an ce bikin ki saura sati 2?
Eh, aure na ya kusa.
Gaskiya kina cikin garari. Nafisa, da kanki zaki kai kanki kabari?
Kabari kuma ban gane ba, Dija.
To aure yanzu ba abin da kika tara haka kurum kirkira aure kice aure zaki. Ai aure yanzu baki shirya ba, ba kuɗi ba ko sisi a hannunki. Ai kabari zaki kai kanki. Kuma naji wai tela zaki aura ko?
Tela ne.
Gaskiya ke kabarin naki ma babba ne.
Kabari na babba.
Haba Nafisa.
Sai ka ce ba ke ba, mace ce fa ke, kina da daman da ko ta wani hanya zaki iya making kuma ki ga kin samu. Ha kurin ki je ki dora kanki kawai ki shiga wata rayuwa ki auri wani wai tela kuma ki zauna.
To, kin san rayuwa.
Gaskiya ki san duk yanda zaki ki rusa wannan plan din na auren naki.
Eh?
Ina miki magana kamar ba kya fahimta me nake nufi. Ina so ki gane cewa in kika fasa auren nan zan iya taimaka miki, akwai wata matan da zan iya kai ki wajenta za ta miki possible way ki samu abin da kike so. Ke baki ganni ba ne komai ya canja ba, haba Nafisa.
Dija, ta yaya zan yi in samu kuɗi irin naki?
Nafisa kenan, ke dai kawai ki gaya min kin canja shawara kuma za ki fasa, ni kuma zan gaya miki ta inda zaki ki samu kuɗi insha Allah.
Are you sure?
Very sure. Kawai ke dai ki shawara in kin tsaya da shawarar naki sai ki ga.
Ba matsala.
Haba, ko ke fa? Amma ka kurin kawai ki kirkira auren rana tsaka ko sisi baki tara.
Nafisa ki bar haka, Nafisa ki bar yawo.
Gaskiya ƙawata na miki murna. Kin samu duniyan ki a sauƙaƙe ke kam.
Wai yanzu salloli har guda biyu ba zan yi ba ta ce?
Wanda ke da abinki ba fa duka sallolin ta ce ba za ki ba. Biyu fa kawai ta ce kake.
Dan Allah.
Ba ke naki ya zo da sauƙi ƙawata.
To yanzu idan aka gama wannan saura kuma me kenan za a yi?
Bori kaɗai rage miki, shi kaɗai za ki.
Bori. Ke, ni fa idan bori ne wannan fa mai sauƙi ne. Wallahi kin san Allah komai zan iya yi in dai komai zai zama normal kamar ke ma yanda kike rayuwanki. Wallahi zan iya yin borin.
Amma kin ga fa ya kamata ki ƙoƙari gobe ko jibi mu koma don kila akwai wani abin da za ta taimaka miki da shi.
Sai ma kin faɗa? Ha, ki sai yanzu ma me zai faru? In Allah ya sa komai ya kammali ya zama daidai. Ni ma za ki koya min yar motar nan saboda idan na yi nawa ni ma in dinga ɗaukan ki ina kai ki unguwa. A to a'a.
Allah ya nuna mana ƙawata ba matsala kamar kin yi ai.
Kin san Allah in dai bori ne ni Nafisa na alƙawari wallahi sai na yi.
Shikenan Allah ya nuna mana.
Nafisa ki bar haka, Nafisa ki bar yawo.
Wannan ma ai zancen banza ne. To bari in gaya miki idan ma mafarki kike ki farka. Wannan zancen ba zai samu karbuwa a wurina ba. Sam!
Baba wallahi ni ba na son shi ba.
Dole aka yi miki? Ke kika zabo da kanki ba mu muka tilasta miki ba. Saboda haka baki saki kama wannan maganar banza a gidan nan bakin jigo.
Ni wallahi in aka takura za a aura min shi wallahi zan iya guduwa.
Ke gudu? Ni kike ga haka? To bari in gaya miki. Ke kika zabo da kanki dan haka wannan auren baki sa a fasa shi ba sai an yi inda ina nan da rai.
To wai ni sayan tambaye ki mai hujjanki da ba kya son shi din.
Ni kawai fa haka kawai na
Ke ki tsaya ki nemi hujja da ko a wurin Allah zaki iya fita.
Ina Indo, ina Indo, Indo, saurara ba ma hujjar ta nake ne ba hujjar ta nake nema ba a gidan nan. Wannan auren ko kina so ko ba kiya so sai an yi shi, sai kin aure shi so idan na aura miki shi ki faɗi ki mutu a gidan nan. Dan can maza. Kuma idan na ƙara ji kin wannan zancen sai ranki ya ba sai na lissa ki a gidan nan. Tashi wani. Tashi tashi.
Ayi haƙuri ne.
Wani haƙuri ba ki ci abinci ki ga mun bara?
Yarinya ba ta da kunya. Ki kawo abu daga baya ki ce ba kiya so?
Sam? Wanda ni mutumin banza kenan? Magana biyu? Ba da ni wallahi. Wallahi ba da ni ba.
A'a.
Umma, kin fi sanin kowa ba na son auren nan da ake shirin aikatawa. Me yasa ba za ki taimaka min ba ki hana auren nan?
Ai ba zan iya taimaka miki ba yan nan. Kin san mahaifinki in ya ɗauko abu ba mai hana shi. She ya aikata.
Ki sani, ko da an yi auren nan wallahi ba zai taɓa jin daɗin zama da ni ba ko?
Saboda me?
Saboda gangan jikina zai aura ba tare da zuciyata ba.
Amma kuwa kin san mahaifinki ya fi gaskiya akan maganan nan. Saboda ke kika ce kina son sa ke kika kawo shi ba tilasta miki yayi ba fa. Kuma yanzu ki dawo ki ce ba za ki aure shi ba.
Ni na kawo shi na ce ina son shi ko? To yanzu na ce ba na son shi, a hana wannan auren mana fi sabilillahi.
Kinga. Kin san ni yanzu ba cikakken lafiya gare ni ba. A matsayina na mahaifiyarki, ina miki wasiha ki bi umarnin mahaifinki. Kin ji ko? Ki har zauna da mijinki lafiya.
Zo in gaya miki.
Bari ya dawo. Zan masa magana. Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki, zan masa magana, bari ya dawo.
Hey mama.
Wato Lukman, wani magana nake so mu yi da kai yanzu mai muhimmanci.
Na jin ki, Umma.
So nake ka zama malamin mata. Ka dinga ba su magani ga mai matsalan haihuwa ko mai matsalan aljanu ko wadda take son miji ta aura.
Umma.
Na'am.
Malamin mata.
Ƙwarai da gaske.
Ɗan tsibbo fa kenan.
Neman halas ne ai.
Wa iyazu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi.
Ni yanzu na zama shedaniya ce kake min abin nan aka?
A'a, ni ban ce miki shedaniya ba. Amma dai wannan abin haramun ne. Haramun ɗin ma mai girma.
To menene a ciki? Ai yi wa kai ne. Kuma taimaka ma kanka za ka yi. Nawa kake samu a ɗinkin da kake yi? Idan ka fara wannan sana'a, abin da kake samu, abin da zaka samu a rana ɗaya, shi zaka samu a wata a wannan ɗinkin da kake yi.
Ɗan kaɗan ɗin da nake samu mai albarka a wajen ɗinki ya fi min wannan abin da kike so in shiga.
To ai shi ma hakan zai zama mai albarka.
A'a, umma. Malamin tsibbu ba. Ɗan tsibbu.
To me a ciki? Ka yi mana kawai.
A'a, umma. Ki yi haƙuri. Ba wai na bijire wa maganarki ba. Amma dai ba zan shiga aikin tsibbu ba saboda shirka ce mai girma.
A cikin zunubai ma wannan babu wanda ya kai shi girma duk zunuban duniya. Saboda haɗa Allah da wani. A'a Umma, ki yi haƙuri, ni dai ba zan iya wannan ba gaskiya, ki yi haƙuri.
Bijire ma iyayen kenan. Kin ga ƴata, na fai masa wannan magana, amma wallahi ya ƙi yadda. Na buga, na buga, na buga, amma ya ƙi amincewa. Kin san shi da bala'in taurin kai. Kuma mutumin da yake da ilimin addini ba kasafai yake yarda da irin wa'annan abubuwan ba.
To, Umma, me yasa tun da shi ya ƙi ki koma mana?
Ta yaya ni zan yi?
Ina nufin ki juye ki zama ke ce ƴan borin ki dinga taimakon mutane.
Ta yaya, ta ina zan samu mutane za su dinga zuwa gurina suna karɓar magani?
Umma, kin ga ina da ƙawaye, ina da mutane masu tarin yawa. Idan na je na same su, sai in ce akwai wata mata sabuwa mai bada magani. Kin gane? Idan suka faɗa min matsalolinsu, ni kuma sai in zagayo sai in faɗa miki. Idan suka zo su kuma tun kafin su zauna, ko kuma za su faɗa miki abin da ke tafe da su. Kin gane? Sai ki hau musu wannan bayanin da na zo na kwashe na gaya miki. Sai su yi zaton da gaske ne yake ji ana cewa akwai wata mata aikinta kamar yankan wuƙa.
Kai yarinyar nan kina da basira wallahi. Kai, ai ko maganan ki gaskiya ne. To yanzu yaushe za mu fara?
Gobe?
Gobe? Ba damuwa ai.
To amma a ina ke ganin za mu samu kayan?
Ha, gashi a kasuwa? Kin ga gobe sai mu shiga kasuwa. Mu je mu sissiyo duka kayan borin sai mu zo mu zuba shi a nan gurin. Ko me kika gani?
Yayi daidai. Kai, gaskiya mama kin ɗau hanya.
Ki bari kawai. Ai kina da bala'in basira.
Kai! Kawai mamana. Na ga sai wani sheƙi kike yi kina kyau kamar wata amarya. An yi bikin ne wai?
Ina fa aka yi biki?
To wai wannan abin naki na lafiya kuwa? Kwanaki ina ce kin mun magana an kawo kuɗin gaisuwa an yi komai. Ya fasa ne shi ma?
To kin ga an kawo kuɗi, an kuma sa rana, kuma an fasa. A yanzu maganar da nake gaya miki haka. An mayar musu da kuɗinsu. To ni kaina abun nan yana bani mamaki kuma yana ɗore min kai. Akwai ayar tambaya a cikin al'amurana.
Gaskiya ya zama wajibi, ya zama dole ki tashi tsaye. Duk wata mace da kika ganta haka ba haka ta zauna ba. Ki tashi tsaye, zan kai ki a taimaka miki ki samu ki yi auren nan ke ma ki ga 'ya'yanki. Wannan office ma da kike gani idan baki tashi tsaye ba wallahi sai an raba ki da shi. Wanda ki tashi tsaye yanzu gobe idan kin shirya ko mu yi waya sai in kai ki ta taimaka miki, zaki gani da idanki kamar yankan wuka.
Ni fa ƙawata tsaya ki je. Gaskiya ina tsoron malaman nan. Yanzu malami ne zaki ɗauki maƙudan kuɗi ki bashi. Idan kika bashi sai ya zo ya riga ki yin bacci. Ko kuma ya ce miki a ebo kaji a kawo waye waye ya gyara miyar gidansa ke kuma ya baki hutu.
A'a, wannan fa ba haka take ba, kar ta san kar ne ni da ita. Tunda kika ji na miki bayani ki yadda da ni.
A'a, ai na yadda da ki.
Haba.
Na yadda da ki.
Kika cewa an kawo kuɗin sa
Na yadda da ki.
Ba kya zaman aure.